Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 41. Da sauri ya sa hannun shi ya dafe bango, ɗayan kuma ya dafe bayanta, wanda hakan da ya ne ya taimaka musu ba su zube ƙasa ba. Kamshin turaren shi da tun ranar da suka fara haɗuwa ta san shi da shi, shine ya tabbatar mata da waye. Ƙoƙarin barin jikinsa take, amma bata san dalilinsa na riƙe mata baya ba. Dukkanin ƙarfinta ta yi amfani da shi wajen ganin ta raba kusancin nasu, amma hakan sai ya gagara. Da riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Kamar dai rayuwar shi ta dogara da riƙon da ya mata ne. Gaba ɗaya sai ta sake firgicewa, kukanta ya ƙaru, bare ma yadda ta ji zuciyar shi ta wani irin mahaukacin bugawa. So yake cire ta a jikinsa amma ya kasa. Idan ana maganar overracing, to shine abin da zuciyar Aslam ke ciki a halin yanzu. Tun daga lokacin da ya ga tayo tsalle ta shigo da gudu tana kallon baya, har kawo yanzu da take jikinsa. Tun lokacin da Arshad ya fara kiran sunanta ta ji, da haka ɗan dukan Aslam take tana kuka akan ya batta, amma kwata-kwata babu canji a yanayinsa sam. Kamar ma ya ƙame a hakan ne, ko yaya ne, ita dai ta kasa ganewa. Sai da Arshad ya ƙaraso ya kama hannun shi wanda ya riƙe ta gam, da kyar ya iya ɓamɓare ta daga jikinsa. Tukunna hankalin shi ya fara dawowa jikinsa a hankali a hankali. Sannan da kyar ya cika bangon ya ɗan saisaita tsayuwarsa, kafin ya kalli Arshad wanda ya kafe shi da manya-manyan idanuwansa. Amma fa idanunsa sun mugun canza kala. Gaba ɗaya kuma sai abin da ya faru ya dawo mishi. Take ya ji wata irin kunya ta lulluɓe shi. Da kyar iya tattaro ‘yan ragowar jarumtarsa. Yana shirin yin magana suka jiyo murya Abba da Dadi sun faro su. Dadi yana cewa ga ƙofar a buɗe, maybe nan ta shiga. Dan na san ba lalle a bata ta fita ba. Mu duba. Da sauri Huda wadda har yanzu jikinta gaba ɗaya rawa yake ta juya tana kallon Arshad. Kafin a hankali ta ce, ya Arshad, dan Allah ka ɓoye ni, dan Allah. Ta yi magana tana haɗe hannuwanta waje ɗaya alamun roƙo, tana kuka. Ganin sun kusan ƙarasowa ne sa Arshad ɗin ya ja ta ya sanya ta a ɗakin mai gadi. Sannan ya ce mata ta shige toilet ɗin mai gadin ta yi shiru. Tana rufe ƙofar toilet ɗin kuwa su Abban suna shigowa gidan. Daidai Arshad yana shirin fita, shi kuma suka yi kicibis da shi. Kallon kallo aka tsaya yi, kafin Dadi ya ce, kun ga Huda? Aslam yana shirin yin magana Arshad ya ce no, da sauri, sannan ya ɗora da neman ta ake? Ina ta yi? Me ya faru? Aslam dai Abba kawai ya ƙura a ido. Ganin ya ƙi haɗa ido da shi yasa ya ce wa Dadi wanda yake shirin yi wa Arshad bayani, mu koma kawai. Ina ga wajen Gogo Asabatai. Mu duba ta anjima. Let's take care of grandpa. Na tabbatar biyotan da muka yi ma yanzu wani case ne. 100% Dadi ya yarda da haka. Don haka ya ce wa Aslam ya ci gaba da duba musu Huda. Za su yi mishi bayani anjima. Shi kuma Arshad ya je gate ya confirm in bata fita ba. Daga nan ya sa curfew a estate ɗin har su samu su gama meeting da grandpa su fito. Da to suka amsa masa, daga nan su Abba suka wuce. Suna fita shi ma Arshad ya fara ƙoƙarin fita a gidan. Ka ce mata za ta iya fitowa. Shi ne kawai abin da ya ce wa Aslam ba tare da ya yarda sun haɗa ido ba. Har ya juya ji Aslam ɗin ya riƙo hannunsa. Da sauri ya rintse idanunsa da ƙarfi. Sai da ya ɗan daidaita fushinsa kafin ya juyo yana kallonsa. Tun da Aslam yake bai taɓa jin rawar jiki irin na yau ba. Don haka ya fara kame-kame. I'm so, so, so sorry about, Da sauri Arshad ya katse shi ta hanyar cewa it wasn't your fault. Ta yi laifi. So ko baka yi abin da kai ba, dole na san wata rana gaskiya za ta fito. Kuma za a iya punishing ɗinta. Kawai dai I was disappointed in you ne, that is all. Sai da ya ɗan yi shiru ya ji hucin da yake ya ɗan ragu, tukuna ya ci gaba da magana. Ko sabon mai aiki aka canza a gidan nan Aslam, baka nan, kana UK. Amma sai na kira ka na faɗa ma. Ya kamata a ce lissafin ka ya baka if Abba yana da ‘ya, sannan bai san da ita ba, to dole akwai wani abu a ƙasa. Da ka gano wani abu akan Huda, ya kamata a ce ni ka fara yi wa magana, mu samu mu fara bincike tukunna. Saboda idan ni ne a matsayinka abin da zan maka kenan. Amma sai kawai ka je ka zartar da hukunci da kanka kuma ya lalata komai. Yanzu saboda kai mahaifiyata tana can a cell da Anta Adama da ba su da laifin komai. Kawai su sun taimaka wa ‘yar uwa ne. A hankali ya ce, I thought we were brothers, best friends. Cikin ƙasa shi Aslam ya ce, and yes, we still are. Yana matsowa kusa da shi da riƙe shi. Amma sai Arshad ya yi murmushi yana zare hannun shi, sannan ya zagaye shi ya fara ƙoƙarin shiga ɗakin mai gadin. Aslam ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, okay, I'm sorry. Yana mai sake riƙo hannun shi. Sai da Aslam ɗin ya maimaita sannan Arshad ya juyo ya kalle shi na 'yan sakanni.
Kafin ya ce, "Apology accepted. Thank you," Aslam ɗin ya amsa, kafin ya ɗora da, "And about what you just saw. I am," amma sai Arshad ya saurin katse shi, "Aslam, we are good fa. Komai ya wuce. Let me check on her. Ta shiga toilet ɗin mai gadin nan babu ko takalmi a kafarta. Kuma ban ma sani ba ko yana ciki, don ban gan shi a ɗakin ba." Yana gama faɗin hakan ya zare hannun shi sannan ya cikin ɗakin, ya isa bakin ƙofar toilet ɗin yana cewa, "Huda, buɗe ƙofa. Ni ne, su Abban sun tafi." A hankali take buɗe ƙofa tana ɗan leƙowa, sai da ta tabbatar da shi ɗin ne tukuna ta ƙarasa buɗewa. Ya yi mata ɗan murmushi, gaba ɗaya ta haɗa gumi ta yi zuru-zuru. A hankali ya ce, "Matsoraciya kawai." Ta yi ƙasa da kanta sannan ta fito. Allah ya taimake ta babu kowa a toilet ɗin, kuma mutumin yana da tsafta, dan ban ɗakin nasa ta seke, gashi tiles ne ko ina kuma a bushe. Amma duk da haka sai da Arshad ya amfani da ruwan butar da ya gani bayan sun fito ya zuba mata akan kafafunta. Suna fitowa ya cire takalmansa ya bata, ta sa, sannan ya ce ta zo ta raka shi ya saka takalmi. A hankali ta fara kuka kafin ta ce masa ita wajen mama za ta je. Gaba ɗaya sai ya ji wani matsanancin tausayinta ya kama shi. Ya yi shiru yana tunanin ta yadda zai fita da ita bayan shi aka ɗora alhakin sa kofi. Dole ya lallaɓa ta, ta ɗan yi haƙuri ko zuwa gobe ne sai su je. Ya matso yana shirin rarrashinta, wayarsa ta hau ƙara. Ganin sunan Sakina ya sa ya ce mata su ƙarasa ciki, akwai magana da yake so su yi da ita. Sannan ya kai ta gurin mamanta. Ba tare da musu ba ta bi shi suka yi hanyar shiga falon gidan. Har Aslam zai bi su, da har lokacin ya lura Arshad na jin haushinsa. Dan da suka fito ko inda yake ma bai yadda ya kalla ba. Sai kuma kawai ya canza shawara ya juya. Duba da ya ba shi kaɗai ba ne, kuma ya lura soyayyar mahaifiya ta rufe mishi ido. In ba haka ba, ta ya zai ce ita da mom ba su da laifi? Ko kuma dan bai san story ɗin gaba ɗaya ba ne? Da wannan tunanin ya fita a gidan, bayan ya yanke shawarar sai nan da kwana 4 zuwa 5 sannan zai neme shi ya sake ba shi haƙuri. Zuwa lokacin ya san ya sako. Suna shiga falo ya umarce ta da ta zauna akan kujera. Bayan ta zauna shi kuma ya nufi fridge ya ɗauko mata ruwa da glass cup akan dining ya kawo. Dama kuma tana buƙata. Hakan yasa yana zuba mata ta karɓa ta hausha. Sai da ta shanye tas sannan ta ajiye tana sauke ajiyar zuciya a jajjere. Kallon ta da idanuwansa da har yanzu ba su gama dawowa daidai ba. Sannan a hankali ya ce, "In ƙara?" Ta girgiza mai kai tana irin mitsitsiyar gyatsa kafin ta ce, "Alhamdulillah." Sai kuma a hankali ta miƙe ta ce, "Bara in je wajen Aima." Miƙewa shi ma ya ce, "Ba ta nan, ba ta dawo daga school ba tukunna. Mami kuma tana cell. It's just me." Ya faɗa haka yana tsare ta da ido. Saurin yin ƙasa ta da kanta kafin a hankali ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Murmushi ya ɗan yana kallon ta kawai ba tare da ya ce komai ba. A hankali ta ce, "To bara in tafi. Na yi tunanin Aima tana nan ma." Bata jira jin me zai ce ba ta fara ƙoƙarin fita tana cewa, "Ka ɗauko takalmin naka mu je mu duba mama da wuri, ko?" Daidai nan wayar shi ta sake yin ringing. Ganin mai kiran yasa ya kai mata wayar har bakin ƙofa, sannan ya ce, "Na so mai magana, amma kamar tsoro na ma kike ji. Ungo, Sakina ta gaya miki. Bari in ɗauko takalmin nawa." Yana gama faɗin hakan ya kara mata a kunne bayan ya amsa kiran, daga nan ya hanya ɓangaren shi. Da sallama ta amsa wayar. Ajiyar zuciya Sakina ta sauke jin muryar Huda, sannan ta ce, "Alhamdulillah." Jin yanayin muryar Sakina ya sa ta fahimci akwai matsala. Cikin sanyin muryar da bata santa da shi ba ta ce, "Huda, kuna ina? Ba ki hawa WhatsApp. Ba kwa amsa waya tun jiya. Ga mu kuma mun dawo gida ba kwana. Ina kuka je? Gaba ɗaya hankalinmu ya sake tashi." Da sauri Huda ta ce, "Sakina, mama ba ta gida? Ya na ji muryarki wani iri duk a dishe?" Ajiyar zuciya Sakinan ta ƙara saukewa, har za ta faɗa mata kuma sai ta yi shiru. Saboda su da sun ce a bari a fara yin test na gawarwakin da ake expecting akwai Junaidu a ciki tukunna, kafin a yi confirming ɗin ya mutu ko bai mutu ba. Hakan yasa ta ce mata, "Ban gane mama ba ta gida ba. Ba kwa tare? Ke kuma kina ina?" Gefe guda Hudan ta koma kan kujerar dining ta zauna, sannan ta fara ba Sakina labari tun daga sumewar da mama ta yi jiya har kawo yanzu da take son guduwa. To fa, ana wata ga wata. Numfashi Sakina ta fesar kafin ta ce, "With all that is going on, congratulations. Kin haɗu da mahaifinki finally. Kuma baya gudunki, kamar yadda mutane suke faɗa. Amma tukunna, mama, kin ga yanzu da ki bani minti 20 haka, zan sake kiranki insha Allah." Kafin su Abba su koma ciki, suka tsaya shi da Daddy suka yanke shawarar suna zuwa su sanar musu cewa shi da Daddy za su bar gidan. Dad da Grandma kuma za su zauna. Addu'a suka dinga yi akan Allah ya sa kowa ya yarda. Ba dan su Grandma sun so ba, Hakanan suna ji suna gani suka amince da tafiyarsu su kaɗai. Dad ya so a ce shine ya bi Abba, tunda shine babba. Amma bayan sun keɓe sai suka mishi bayani akan kasancewar shi na babba, shi ya fi dacewa da a ce ya zauna a estate ɗin. Sannan ya taimaka ya daidaita grandma da grandpa kafin ya koma Abuja. Dan tan a wajen meeting ɗin suka fahimci iyayen nasu suna fushi da juna, wanda hakan is not usual. Haka ba dan rai ya so ba, aka tsara akan gobe za su bar estate ɗin kafin a samu komai ya daidaita. Yan grandpa ya sako sa dawo. Dad ne ba su makullin makeken mansion ɗinsa wanda ke nan bayan su kaɗan. Ya ce su zauna su biyu a tare, ba sai su raba gidaje ba. Dan ana hoping ɗin daidaituwa komai soon insha Allah. Daddy ya yi ta jiran grandpa ya kira shi ya ce ya resign, ya dawo da takardun kamfanin da yake riƙe da su, sannan ya sauka a MD ɗin MTUK branch. Amma ga mamakin shi ya ji shiru, bai ce masa komai ba. Sakina tana katse kiran ta miƙe ta isa inda Ummu take, ta ja hannunta suka koma gefe. Gana haka yasa ita ma shi wata iso inda suke. Nan Sakina ta zayyane musu komai. Kafin awa ɗaya gaba ɗayansu kowa ya hargitse ana neman Maryam har da Madu, wanda kowa ya ji daɗin yadda ya shiga cikin lamarin ba ɗan kaɗan ba. Babu inda ba a duba ba har wajen 10, amma shiru. Ummu ce ta ba da shawara a je asibitin malam ɗin a sake bincika ta. Nan ɗin ma babu inda ba su duba ba, da rarrabuwa suka yi, amma shiru. Tunda suka fito baba yake ta maimaita magana ɗaya, a je gidansa Abba. Shi ya tabbatar idan aka yi ƙwaƙwaran bincike a gidan za a ganta. Ya san tabbas Abba ne ya ɗauke Maryam ya ɓoye ta, ba shi da tantama. A kira 'yan sanda a kama Abba, waye waye, yana ta dai maganganu. Su Ummu kotun suna ƙoƙarin fahimtar da shi har suka haƙura suka ƙyale shi kawai, don sun lura abin nashi ba na ƙari ba ne. Ganin dare ya lula ya sa Ummu ta ce bara kafin su koma gida, ta shiga masallacin can ta yi sallar isha, dan gaba ɗaya ta sha'afa ba ta yi ba, gashi lokaci ya tafi sosai. Sai a lokacin ita ma Sakina ta tana ba ta yi ba, hakan yasa suka nufi famfo, suka yi alwala tare, daga nan suka shiga masallacin don gabatar da sallah. Babu kowa a ciki, sai wasu mata guda biyu a can ƙuryar masallacin. Ɗayar a zaune da yaro a hannunta, ɗaya kuma ta juya baya tana kallon bango, alamun bacci ma take. Cikin nutsuwa suka gabatar da sallah suka ɗora da doguwar addu'a Allah ya bayyana musu mama. Daga nan suka miƙe suka fara ƙoƙarin fita. Umi ko ji ta gabanta ya yanke ya faɗi, kamar kuma an ce ta juya, ba ta san dalili ba, amma ta ji tana buƙatar juyawar. Matan nan na ɗazu ta sake kallo, har lokacin suna nan a yadda suke, har tana shirin juyawa, idanunta suka kai kan atamfar jikin matar da take kwance da mayafinta. Sai yanzu ma ta lura da kayan, don sanda suka shigo kwata-kwata hankalinsu baya tare da su. Ga su a gajiye. Kusan a tare zuciyoyinsu suka buga ita da Sakina, wadda ita ma ta ga atamfa da mayafin jikin mama. Tabbas mayafin mama ne wannan. Atamfar kuma ankon yinin kai amarya Khadija ne. Da sauri Sakina ta ce, "Mama!" Sai kuma ta ƙarasa wajen da sauri ta hau tattaɓa ta. Ganin ba ta yi motsi ba yasa ta sa hannu ta juyo da ita. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi ne abin da Sakina da Ummu da matar da ke gefen mama suka faɗa a tare. Dan a yadda Sakina ta juyo da ita, a haka ta biyo hannun Sakinan ta yoyu ta zube wanwar kwanciyar gingine. Ummu mutuwar tsaye ta yi a wajen. So take ta ƙarasa inda suke amma ta gagara sakamakon ganin ‘yar uwar tata da ta yi kwance kamar gawa. Ta kasa taɓuka komai banda hawaye babu abin da take. Sakina wadda ta rikice tana ta taɓa mama ce ta jiyo ta ce, "Ummu, ki zo ki kama ta mu miƙa ta emergency. Mama ce amma ba ta numfashi." Jin hakan ba ƙaramin sake rikita Ummu yayi ba. Ita dai kawai ta ganta a gabansa a tsaye, amma bata sanya aka yi ta isa wajen ba. Ita ma matan nan ta matso ta wajijjiga mama tana cewa, "Kuma fa yanzu nan muka gama magana da ita. Tun jiya muke nan tare da ita, in ban da kuka babu abin da take. Na yi tambayar duniyar nan ta ki kula ni. Sai dai kawai ta je ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Sai ɗazu ne na ga kamar ba ta da lafiya, na ce ta zo mu je in raka ta ta ga likita. Shi ne na samu ta ɗan kula ni, ta inda take ce min bara ta ɗan yi bacci. Idan ta farka sai mu je." Ita dai Sakina ce ta fara ƙoƙarin yi, hakan yasa su ma suka saka hannu suka taimaka mata suka yi waje da ita. Su da suna tsaye a ƙofar shiga emergency, kana ganin su kasan hankalinsu ba a jikinsu yake ba. Ga tsananin gajiya da suke tare da ita. Dan ma Allah ya taimaka abokin Junaidu ne ya biya musu kuɗin jirgi, su kuma suka biya baba, saboda ya ga yanayin tsufarsa. Gashi da ya kira baban ma a hanya ya ji shi suna dawa daga wata tafiyar. Ba dan haka ba, da gajiya ba za ta yi musu da sauƙi ba. Suna tsaye suna tunanin abin yi suka hango su Ummu ɗauke da mama suna nufo su. Sai da suka matso sosai sannan suka gane mama ce. Ba su samu damar tambayar su ba, dan da sauri mai gadin ƙofar ya wangale suka shige kawai dukkansu. Ana ganin su aka karɓe su bayan an kawo gado an ɗora ta.
Aka tura ta ciki don yin bincike. Ba a jima sosai ba, dakta ya fito. Likitan dai da ya karɓe ta jiya ne. Magana ɗaya ce ya maimaita musu. Hawa da jinin ta yi over ne janyo komai. Amma wannan karan har echo za su yi. Na yake ce musu babu yadda bai yi da ita ba jiya, akan ta zauna ta shanye drip ɗinta, amma ta ƙi. Ta biye wasu suka dinga hayaniya suna faɗa. Yayye akan su shiru suka ƙi. Shi yasa shi kuma ya sallame ta. So su ma in sun san hayaniya za su yi, gara kar ma su shiga inda take, dan zai sake korarsu ne. Yana gama faɗa haka ya nuna musu inda take, sannan ya wuce. Bayan kamar awa ɗaya, kaka da baba suka wuce aka bar Sakina da Ummu. Su kaka suna fita Hudan wadda take kiran Sakina akai-akai ta kira. Nan Sakina ta gaya mata sun ganta suna tare ma yanzu haka. Sai a lokacin hankalinta ya ɗan kwanta. Nan ita ma Sakinan take tambaya ta tana ina. Hudan ta ce mata tana wajen gwaggonsa Aslam, amma har lokacin Abba bai san tana gidan ba. Dan a ɓoye ma Arshe da ya kama mata wayarta da ta bari a gidan grandma. So insha Allah gobe da sassafe za ta san dabara da za ta yi ta taho gida. Sakina ta yi shiru, can ta ce ki bari mai magana da Ummu tukunna. Kar ki yi komai, kin ji? Ummun ce ta sa hannu ta karɓo ya suka yi magana da Huda, ta ɗan kwanta mata da hankali kafin suka yi sallama. Da kyar suka samu bacci ya kwashe su wajen ƙarfe 3 na dare. Da safe sun Madu da Baba Talatu suka zo kawo musu breakfast. A lokacin mama bata farfaɗo ba. Sama sama take jin hayaniyarsu, da haka ta fara ƙoƙarin buɗe idanunta. Sakina wadda take kusa da ita, ita ta lura, da haka ta mai da gaba ɗaya hankalinta gare ta. Ganin Sakina ta ƙura mata ido ne ya sanya su ma duk suka taso suka zagaye gadon, suna tambayan me ya faru. Ba su iya tambaya ba mama ta ƙarasa buɗe idanunta. Tsantsa farin ciki ya bayyana a fuskokinsu gaba ɗaya. Cikin murna suka furta alhamdulillah, suna tambaya ta ya jiki. Da kyar Baba Talata ta taimaka mata ta miƙe ta zauna. Tana zama suka haɗa ido da Ummu, sai kawai ta fashe da kuka abin tausayi. Do suka yi shiru, da kyar Madu ya samu ya ƙarasa inda take ya dafa ta, sannan ya ɗan fara bubbuga bayanta alamar lallashi. Farin ciki ne ya mamaye zuciyoyinsu gaba ɗaya, do sai suka hau murmushi. Kaka har da ‘yar ƙwallon shi, ya sa hannu ya share ba tare da ya bari kowa ya lura ba. Ita kanta mama duk da yanayin da take ciki, sai da hakan ya sanya ta zubar da ƙwallon farin ciki. Da rabanta da Madu ya nuna kulawarsa haka a kanta, yau kusan shekaru 27 kenan. Share hawayenta ta yi sannan ta ɗago ta kalle shi, shi ma ita yake kallo, babu abin da ta hango idanun shi sai tsantsar tausayi. Bakinta na rawa cikin kuka ta ce, Abba, Abba ya raba ni da Huda, da Allah ku karɓo min ita, wallahi mutuwa zan yi in ba ‘yata, na shaƙu da ita sosai, ba zan iya yarda in bar mishi ita ba. Da sauri Ummu ta ƙaraso ta rungume ta, sannan cikin tsananin tausayi ta ce ki yi haƙuri, ki huta tukunna. Mun ji komai, idan kika warke sai a san abin yi. Ki kwantar da hankalinki dan Allah. Cikin jujjuya kai mama ta zare Ummu a jikinta kafin ta ce Bilkisu ba zan iya yin haƙurin nan ba.
Abba ya zama wani irin mutum, mugun mutum. Shi ne fa ya turo Arshad wajen Huda. Arshad cousin ɗinta ne. Suka dinga yaudaran mu. Idanunsa a kanmu yake all this time, amma bai bayyana kanshi ba sai yanzu. Saboda ko na ce ba za ta koma wajen shi ba ya san ai Arshad za ta aura kenan ko? Wani irin uba ne zai yi wa ‘yarsa haka? Bilkisu gaba ɗaya kaina ya kulle. A baya ya ce baya buƙatar ta. Yanzu kuma ya zo ya raba ni da ita lokacin da na fi buƙatar ta. Me yasa zai yi haka? Laifin mene wa Abba da zafi haka?
Ta ƙarashe magana tana fashewa da kuka. Lallashinta kaka, Baba Talatu da Ummu suka hauyi, amma fur, ta ce ba za ta haƙura ba, ba za ta iya haƙurin da suke son ta yi ba, yanzu za ta je ta taho da ‘yarta. Barinta a hannun Abba danja ne, tunda har ya iya turo wani wajenta saboda son zuciyar shi, bai damu da yana son ta tsakani da Allah ba, ko aka san haka. To tabbas zai iya yin komai, kuma baya ga haka ma, idan duk duniya za ta taru a kanta, to ba za ta ɗauki ‘yarta, wadda Abba ya ce baya son ta faɗa mata ko da sunan shi ne ta bashi ita a yanzu, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Su yi mata kwatancen gidan ko kar su yi mata, za ta tafi ta neme ta. Tunda Allah ya sa ta ji ƙwarin jikinta yanzu. Dama jiya ma jiri ne ya hana ta motsa daga inda take. Gaba ɗaya mama ta hargitse musu, da ta gama ba za su goya mata baya ba, sai ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon, sannan ta sa hannu ta ciccizge kanula hannunta. Madu ne ya riƙe hannun nata, kafin cikin lallashe ce Maryam, kuma ki zauna mai magana. Cikin shashsheka kuka ta koma ta zauna tana share hawayenta. Sai da ya ga ta ɗan saisaita kukan nata, sannan ya fara magana. Ki kwanta ki huta.
Ba ki da lafiya. Ko da kin fita za ki sake faɗuwa ne, saboda ki gama dawowa normal ba. Ki zauna ki shanye allurai da magungunanki. Da ni da babanku Bashir, za mu je mu samu Abba insha Allah. Kin ji ko? Da sauri kaka ce, za mu je a yau. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? A hankali ta ji kaɗan daga cikin nauyin da zuciyarta ta yi ya ɗan sauka. Da haka ta ɗaga musu kai alamar to kawai, tana share hawaye. Allah sarki Maryam. Ke dai kin ga jarabawa kala-kala. Amma faruwa hakan ma sai a ce alhamdulillah. Dan ga dukkan alamu za a samu daidaito tsakaninki da iyayenki. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.